Danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Mun gode.
Idan 'yan daudu ne suka je daudancinsu da kuma fasikancinsu da sabon Allahnsu, duk inda suka baro ina suke zuwa? Jihar Kano suke shiga. Idan 'yan shaye-shaye, amma alfarman waɗannan malaman masu al'amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar, masu qiyamul layli, masu karatun Qur'ani da karatun sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka samu Allah maɗauki su gaba ɗaya, har ya raba musu kuɗaɗen mota da data daga aljihun shi ya cire, saboda ya musu wa'azi, janyo hankalinsu, ya faɗakar da su. To amma saboda fitsara sai ya kasance an samu wasu waɗanda kangararru ne, kuma ana tutiyar cewa a jihar Kano akwai wani board wani mutane ana kama su ba, sai a je sai a gabatar da su a ina? A gaban kotu. Allah ya sani, idan Hizba ta kamo ta gaba, hukumar Hizba ta ce zo muna gayyatar da za ta yi, an kama waɗannan an miƙa su a musu hukuncin da ya dace. To a jihar Kano akwai wata yarinya wacce take fitinanniya ce, ba za mu tsine mata albarka, muna roƙon Allah ya shirya da ita, amma ta fitin al'umman jihar Kano, ta fitin al'umman wajen jihar Kano, ta fitin waɗanda suke har wajen tabo. Idan ta yi comment ko ta yi magana, sai ka same ta da followers ko viewers fiye da miliyan 30 da wani abu suna kallanta. Me amfanin ki sunan da mala'iku ke rubuta miki zunubi? Biyu, abun mamaki shi ne, abun mamaki, ba a kwana biyu ba sai aka neme ta aka rasa ta a gidan gyaran hali. Kotun jihar Kano ta maganan PRO, muna fahimta, ya fito ya ce ba raise the question. Ministry of Justice ya kamata ta fito ta yi bayani a matsayinta na ministry na hukuma na adalci. Ministry na Justice kenan fa, hukuma ce ta adalci, ta hukuma. An ci mutuncin alƙalan jihar Kano gaba ɗaya, an ci mutuncin hukumar Hizba, an ci mutuncin duk wani jami'i da yake takama da cewa shi jami'i ne na justice, to an ci mutuncin shi saboda ne waɗanda suke marasa ba dare ba rana, daidai gwargwadon iyawa da kuma me abin da take da shi da za ta yi wannan aiki. Wannan kada ya isa mai cin fuska da cin mutunci, fitar da mu'amala da waɗanda suke maɓarnata. Kai tsaye wannan jawaban na His Excellency, with due respect, wannan rashin mutunta hukumar a gyara kuskure ne da bal yana da kusanci da shi, bal yana da direct access da shi, bal shi ne ma ya naɗa shi. Don haka he is answerable to the governor, he is answerable to the governor. Me yasa ba za su ƙara kallon hukumar Hizba ta jihar Kano? Wannan duk abin da ke faruwa fa an yi ne saboda an taɓa waɗanda suke marasa tarbiyya. Sai da Allah bai kai ka taɓa darajar addini ba, za ka taɓa dawa. Duk idan ka taɓa darajar addini, darajar malanta, duk wannan abin da kai gaba ɗaya ba a bakin komai yake ba. Da doka shi ma kashe shi. Mutumin da ya fito ya sata, ya saci abin da ya kai da za a yanke mishi hannu, ba doka ta ce a rasa wannan ko ya rasa wannan right din nashi ba a yanke mishi hannu? Mutumin da ya no death sentence, shi ba za a kashe shi ba. Wai idan aka kashe shi an keta alfarmashi na zama ɗan adam. To shi kuma wanda ya kashe ba, gaskiya mun yi mamaki. Ya ci gaba da malantar shi. Haka kazalika in ya bar kujerar Hizba, zai ci gaba da malanta kuma ya zauna a matsayin mai al'amru bil ma'ruf wa nahyi 'anil munkar. To dan haka kyauta, amma gaskiya zuciyar mu ta ɓaci wallahi. Shawarwari kamar haka: muna ba gwamna shawara, His Excellency, with due respect, akan cewa ya gaggauta janye wannan jawaban nasa. Yadda ya faɗi a fili, ya fito ya kuskurantar da kanshi a fili. Dan adam ne shi, bacin rai, duk da cewa a fuskar shi babu wani bacin rai, amma daga jin yadda bayanan suke fitowa yana cikin jimami yake wannan bayanan. To ya bi hanyar da ya kamata a matsayin shi na shugaba jagora, domin shugaba da wanda yake shugabanta Ya kasance kaɗai ne ajali da ulu fil ardi, kawai saboda a fantama a duniya a samu matsayi ne. Walau yuf'alu fihi shay'un min al-muharramat, ko da kuwa a ganin idan shi ana kan muharrami da ba muharrami ba. Ta bayyana tsiraici gaba ɗaya. In aka zo aka ce zo ki shiga mota mun zo kama ki, za ta shiga ne? In aka cace mai aka sa ta mota ba ya laifi ba. Wannan irtikabu akhaffu dararaini ne. A kuɗi. Fa in hamma fi tahsil al-mal bi ayi wasilatin min halal aw min haram, idan har ya kasance ya himmatu da ya samu dukiya, inda zai samu kuɗi bai damu ba ta kowace hanyar da zai samu kuɗin. Ai kusan wannan ƙa'ida ce a capitalism ko? The end justify the means. Ba shi yasa suka halatta riba ba, suka ce riba halalci. Mutum sai sa za ta aje kadarori, kadarori ba zai rubuta sunan shi ba, sai zai samu ne shi to rubuta sunan ka gaba ɗaya a kadarori na. Don haka in aka zo hanyar duba da bokanci, wa min rishwa da bribery and corruption, wa bai'in mukhaddarat, da kuma saye da sayarwar abubuwan shaye-shaye iri-iri, wa bi ayyi wasilatin, shi ne ya samu kuɗi ta kowace hanya, li annahu yuhibbul mal, saboda kawai yana hanyar da take halal da za ka samu kuɗi ka bita. Kakka damu da wahala, ka samu kuɗin da za ka rufa wa kanka asiri da na iyalanka. Amma idan dai har ya haɗa da hanyar haram ne, wallahi ka ba ruwa, ba makaranta, ba titi, cikin daji kake, ba za ka ci abinci mai kyau da ake ci ba. Don haka ka zauna kai tunani, ka ga wace sana'a ce za ta kawo maka kuɗi ka yi, amma kada ka yi ta hanyar haram. Saboda dukkan waɗannan matan da suka fito bariki, me suka fito yi? Neman kuɗi suke, kuma suna da kuɗin ba baki ba, duka talauci na kuɗi. To ba gara ki haƙura ki zama ta Allah ba, saboda ki ji daɗi a nan, ko ki sha wahala a can ba ki ji me, ki ji daɗi. To in mutum ya ce ta kowace hanya zai samu kuɗi, to wallahi Allah zai tauye albarka. Ko da kuɗin su zo, amma Allah zai dakushe albarkar su. Ga sallah, ga salati, ga karatun Qur'ani, ga babban mota, ga babban gida, ga kya to wannan ka samu riba biyu kenan. Fa innal mu'min yuhibbul mal, ai mu'min yana son dukiya, kama qala ta'ala wa yuhibbuna al-mala hubban jamma. Ai ko yana son dukiya. Walakinahu la yuqaddimu mahabbata al-mal ala mahabbati Allah azza wa jalla. Duk yadda mu'min yake son dukiya ko ba wa yatruku al-maisir wal qammar, zaka same shi yana watsi da caca da shan giya da sauransu. Wa yatruku al-makasib al-muharrama, duk abin da yake zai saba mishi dukiya na haram, manzu'at al-baraka, wallahi albarkar su ake zarewa, ko da ka tara da yawa masu da albarka. Qala ta'ala yamhaqu Allahu ar-riba wa yurbi as-sadaqat. Tarin yawa, wala yantafi'u minha la fi dinihi wala fi dunyahu, sai kaga baya amfanuwa da wannan dukiyar la a cikin addinin shi wala ne a cikin duniyar shi. Ya tara ya gajiyar da kanshi, shi bai sa tufafi mai kyau, bai kwanciya a makwanci mai kyau, baya hawa mota mai kyau, duk wani abin da zai ji daɗin rayuwar shi bai, in bai da lafiya ba zai iya tara dukiya. Wa min ayi tariqi, ta wata hanya. Falladhi yaqna'u bima ahalla Allah baraka Allah lahu. Duk mutumin da yake da qana'a kan abin da Allah halatta mishi, za ka samu Allah ya mishi albarka. Wa yummi ma, kuma za ka ce wani wasila ne shi ya zama kawai hanya ne na tara dukiya, amma baya